Jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya, wata sabuwar takaddama ta sake ɓarkewa tsakanin gwamnatin jihar da Sanata Akpoti Uduaghan, biyo bayan matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na haramta wani taron maraba da aka shirya mata. Gwamnatin jihar ta fitar da wata sanarwa da ta ce an samu bayanan sirri da ke nuni da yiwuwar tada zaune tsaye, wanda hakan ya sa ta haramta duk wani gangami ko taro da ka iya zama barazana ga zaman lafiyar jihar. Sai dai duk da wannan mataki, al'ummar yankin sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin tarbar Sanata Natasha, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne domin kare lafiyar al'umma. Ya ƙara da cewa daga yanzu babu wani mutum ko ƙungiya da za ta iya shirya taro a jihar ba tare da amincewar hukumomi ba. Duk da takunkumin da aka sanya, jama'a sun yi watsi da umarnin gwamnati, inda mutane da dama suka taru don tarbar Sanata Natasha. Wasu daga cikin mutane da suka halarci taron sun bayyana cewa suna goyon bayan Sanata Natasha saboda irin rawar da take takawa a siyasa. A wani mataki da ke nuna dabarunta na siyasa, Sanata Natasha ta samu damar shiga yankin ba tare da amfani da jerin gwanon motoci ba kamar yadda gwamnatin jihar ta yi tsammani. A madadin haka, ta shigo ne da jirgin sama mai saukar ungulu, lamarin da ya bar jami'an tsaro cikin mamaki. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan lamari yana nuna yadda siyasar jihar Kogi ke ƙara ɗaukar zafi. Wasu na ganin cewa Natasha na iya samun babbar nasara a siyasarta na gaba, musamman idan ta tsaya takarar gwamna. Yayin da ake ci gaba da cece-kuce kan lamarin, ana sa ran ganin irin matakin da gwamnatin jihar za ta ɗauka nan gaba. Sai dai ga dukkan alamu, Sanata Natasha tana nuna cewa tana da matuƙar tasiri a siyasarta, musamman a Kogi Central. Ya kuke ganin wannan dambaruwa? Mu haɗu a comment section.